Sai na shi kuma yake cewa malam, mahaifinsu ne lokacin da yake aikin gwamnati ya samu damar sama mutane aiki, yanzu kuma sai ya riƙa goranta waɗanda ya samar wa aikin. Shine ke so malam ya ja hankali kan illar hakan.
A shi gori ba ya da kyau. Gori ba daidai ba ne. Gori abu ne da yake ma ɓata aiki, yake ɓata wa mutum aikinsa na alkhairi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqati bil manni wal adha, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku lalata sadakokinku, wato abinda kuka yi na sadaka ka ku lalata shi bil manni, ta hanyar gori ko ta hanyar cutarwa. So baya halatta ga mutum ya yi ma wani alheri kuma ya zo yana goranta masa. Gorin nan da yake masa yana lalata duk abin da ya yi na alkhairi, yana lalata dukkan wani lada da Ubangiji subhanahu wataala ya tanada masa. Saboda haka haramun ne wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi mutanen da Allah ba zai yi magana da su ba, ba zai wato dube su ba, la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim yawm al-qiyamati wa la yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba ranar gobe kiyama. A cikin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almannan, da mutumin da yake mai gori, mai gori wanda zai bayar da abu ya dawo kuma yana gorantawa. Saboda haka abin da yake ba daidai ba ne, haramun ne yake, kuma yana da haɗari. Duk aikin da ka yi ya lalace, sannan kuma ka yi wa Allah laifi, Ubangiji zai kama ka da laifin da ka yi bayan lalacewa aikinka.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, mahaifinsu ne tun yana da rai yayi ritaya a wajen aiki, saboda sauyin gwamnati aka riƙe masa fanshinsa na tsawon shekara 2. Daga baya aka ci gaba da biyan sa. Tun yana da rai yayi ta bin garatutunsa amma bai fito ba, gashi kuma Allah ya masa rasuwa yanzu. Ya ce amma har yanzu fanshin nasa yana shigowa. To sai abokinsa yake ce musu idan suka sanar da rasuwarsa to garatutun nasa ma ba zai fito ba. Kuma gashi ya biyo bashin, wato albashin shekara 2 na fanshin, kuma kusan shekara 1 da rasuwarsa yanzu da rabi, har yanzu ana biyan sa. Shine yake tambayar malam, abin ya dame su, shin ya za su yi yanzu?
Annabi yana cewa wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Zunubi duk abin da zai maka kaikayi a zuciyarka, ba za ka so mutane kuma su san me yake faruwa ba. Wannan shine zunubi. Akwai haƙoƙin mutum in ya rasu, afuwan, akwai haƙoƙin mutum in ya ritaya da ma'aikacin gwamnati da gwamnati ke bashi. In ya mutu kuma akwai abin da ake yi na dakatar da wannan abubuwan da suke shigowa da sunan haƙoƙinsa. Wannan wajibi ne 'ya'yansa su kula da wannan. Bai halatta su ci gaba da karɓar abin da bai halatta gare su ba, ko da za a riƙe musu nasu, ce akwai riƙe musu, tunda yadda tambayar take nunawa da aka riƙe masa kuma albashinsa ya ci gaba da karɓa. Kaga ya ka karɓo wasu abubuwa wanda in ma ya ce muƙabilin abin da ba a bashi ba ne. To yanzu kuma ba hujjar da zai sa kuma bayan rasuwarsa ‘ya'yansa su ci gaba da karɓar wannan benefit ɗin. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, su kauce wa duk abin da zai zama shubuha. Shi dukiyar jama'a